Tashar Kundin Shahara.
Barka da kasancewa tare da sashen Hausa na BBC.
Yawa, an ɗan samu matsala ne da network, amma insha Allahu komai lafiya lau yanzu.
Na tabbata masu kallon mu ko da suka ganka yanzu, a kila mutum ko ɗaya ko biyu ya fara shigo masu a rai, shin wane ne wannan, da waye kama, gashi gashi dai tambayoyi iri kaza kaza. Za mu so mu baka dama ka gabatar mana da sunanka, cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihi game da rayuwarka.
Ok, to. Sunana Musa Umar Yar'adua. Mahaifina shine late president marigayi Umar Musa.
Tsohon shugaban ƙasa.
Yawa, wannan dai sunan na san ba zai ɓace ba.
Gaskiya ne.
To, ni dai na karanta jami'a na a Ingila. Na karanta sashen environment ne. Sannan kuma zo yawa science ne. To ka san ko baba shi ma science ya karanta, chemistry ya yi, so duk gidanmu duk lawyers ne, da duk lawyers ne gidanmu. Most of them lawyers ne, some of them kuma sun karanta international relations. So mama na ta yi encouraging ina in karanta science. To sanadiyar dai da yasa na ɗauki wannan fannin karatun kenan. Sannan kuma sai na zo na yi business a Spain, wato a Barcelona. Amma duk wanda na gaya ma na yi makaranta a Barcelona sai su ce da ni dan Barcelona ne, ila kallon ƙwallo na je yi.
Kai dan Barcelona ne kuma kai karatu a Barcelona.
To wannan dai ka san yadda Bature ke cewa coincidence.
Gaskiya ne.
Coincidence ne suka bani admission, sai so na je na yi na ƙarasa karatu na. Yanzu dai yanzu haka dai kawai dai muna dai ta fannin business.
Gaskiya ne.
Allah dai ya ƙara taimakawa insha Allah.
Ya Allah. Ko shakka babu duk wanda ya ganka zai ga kama kai tsaye da kuma har murya ma, duk wanda ya ganka zai ji murya, zai ji lallai ka bar ta shi marigayi tsohon shugaban Najeriya Umar Yar'adua, Allah ya ji kanshi. Shin yaya rayuwa ta kasance, musamman kasancewar mutum yana da mahaifi wanda za a ce gashi har ya kai matakin shugaban ƙasa? Irin wannan za ga mutum musamman aka ce mahaifin shi gashi ya kai wani mataki, ya za a ce shi mutum yake ji a cikin ransa irin wannan?
To abin da dai zan ce shine na farko gode ma Allah da cewa mahaifina ya samu ‘yanci, saboda tun kafin ma shi ma ya samu kanshi a politics, he has always, shi mutum ne wanda yake kallon duk da science ya karanta, amma dai yana karatu sosai kan fannin gwamnati. Saboda haka abin da zan ce shine ina matuƙar farin ciki da cewa mahaifina duk da dai he bai samu ya kammala abin da ya so ya kammala ba, amma dai tunda Allah ya bashi ‘yanci ya jagoranci mutane, kuma masha Allah duk inda na je abin ma dai har da ban tsoro, saboda wata sa'i zan je wuri kawai su ce mana aiko ina kama da wani, sai in ce to wa'innan ko dai kun san a wani wuri ne dai. Ni dai kama ba kowa ke ganin ta ba. To ina sannan ko kwanan nan abin da zan ce shine duk da na san mahaifina mutanen ƙasa suna son shi, kuma balle ma yanzu da bai nan suna ganin amfanin shi. Ko kwanan nan ma a social media na Twitter na ɗan aika saƙo na addu'a nashi, wato yanda mutane suke ambata sunan shi ya matuƙar farin ciki a kai. Kwana da kwanaki abin na zo man a rai. To abin da dai zan ce na mai mahimmanci da na koya daga wannan abu shine mutum ya zama mutumin kirki kuma a ji tsoron Allah. Wa'innan abubuwan biyu in ka yi su, koya ƙiyayya take, in dai ka yi wa'innan abubuwan biyu, mutanen da ke son gaskiya ba za su same ka da wani sharri ba. To alhamdulillahi dai yanzu mun san cewa takalmi ne babba da za mu cika, kuma duk inda muka je sai mun riƙa takawa a sannu.
Saboda ba mahaifinmu kaɗai ba ma, akwai kakanmu, shi ma public servant ne. Yana cikin gwamnatin da aka fara kasawa a Najeriya.
Sosai.
Minista ne. Ya yi minista gwamnatin farko, sannan ga kawuna shi ma Shehu Yar'adua yana cikin mutane da suka kafa farar hula a ƙasar nan. Saboda haka duk mutanen nan muna so in Allah ya so ya yadda ya ba mu iko mu ma mu bi abin da suka yi insha Allah.
Masha Allah. Ka yi bayani cewa kwanakin baya da ka aika sako, 'yan Najeriya da yawa suna ta aiko addu'o'i ga mahaifinka wanda ya rasu mariganyi. Kai a matsayinka na wani a koyaushe, misali musamman yanzu da Allah ya mashi cikawa, wani abu ne ka fi tunawa da ya Allah ko na ƙuruciya, wani abu wanda in ka tuna da shi yake baka farin ciki, wani abu ne ke fara zuwa maka rai ya Allah in ka ga hoton shi ko ka ga suna ko wani abu in ya zo maka a cikin rai?
To akwai abubuwa da yawa da suke zo man na farin ciki, amma dai tabbas ina tunawa da lokacin da tun kafin a shiga gwamnati, lokacin da muke zauna ake zaunawa a yi abubuwan saduwa, saboda ka san yadda gwamnati take, kuma lokacin da mu kuma muna ƙanana sosai yana aiki, saboda shi mutum ne mai son aiki. Kullum yana wurin aiki, ko a gida ma aiki yake yi. So yana cikin abubuwan dai da nike riƙewa a zuciyata. Saboda duk yanda dai ta ɓangaren kuma mulki da ɓangaren su, nima yanda nike ɗan Najeriya, yanda sauran 'yan Najeriya suka ɗauke shi, nima haka na ɗauke shi.
Ka yi bayani cewa gashi yanzu akwai babban takalmi kamar yadda ka ce wanda za ku cika.
Tabbas, tabbas.
Shin za a iya cewa ya Allah ko kana da wani burin kai ma ka shiga siyasa ne ko ka nemi shugabancin ƙasa ko wani abu a bisa maganar da kai?
To, ni dai gaskiya to, ka dai san yadda al'amura suke ciki. Ba dai san yadda Allah zai yi ba, amma dai ni dai ba dai ambition ina ba ne, even though in Allah ya sa muka samu kanmu a wannan matsayin, kaga dole ne in Allah abu ne da Allah ya ɗora maka, dole ne mu ɗauke shi. Kuma insha Allahu in muka samu wani matsayi ko in Allah ya ɗaga mu muka je wani wuri da za mu jagoranci mutane, muna roƙon Allah ya ba mu ikon da za mu yi abin arziki insha Allah.
To, gashi ka ce ka yi karatu a Ingila da ƙasa ta Spain. Shin kaman yare harshe nawa kake iya magana da shi?
To, zan dai ce magana dai tallan-tallan da zan iya yi dalla-dalla Hausa da Turanci. Spanish dai ba wani cancan ba, sannan kuma Turkish, saboda na yi makaranta a Turkish International School a Nigeria, secondary school kenan. A nan na yi ta a Abuja da kuma Kaduna.
To, wato wanda su ne kaman harsunan da za a iya cewa za ka iya magana da su kenan.
To, za dai mu iya taɓawa da su. Amma wanda dai na kwari yawa.
Kamar misali, kamar wani abu ne kai idan ka samu lokaci kake yi wanda yake baka nishaɗi, wani abu ne kake son ka ga kayi lokacin da kake cikin walwala na nishaɗi haka?
To, zan ce dai ina son karatu sosai. Karatu kuma 'yan gidanmu dukanmu kowa za gan shi da littafi. Don muna yawo da littafi, ina ga dai ƙila dai kawai abin ya bi jini ne, amma dai ina son karatu kuma ina son jin mutane suna bayani. Ina son ba mutane kunne na su yi bayani in ji matsalolinsu, sannan kuma ina son kallon ƙwallo da wasa na basketball don dai ɗan shaƙatawa.
To madalla. So bari mu sake komawa akan misali abin da ya shafi musamman karatu da kuma irin zamantakewa ta al'umma. Kai a matsayinka na ɗan adam, kamar tasowarka zuwa yanzu, kamar yadda kai bayani kasancewar gashi yadda gidanku yake da mukamai da wasu daga cikin uwanka suka riƙe da sauransu. Kamar kai na ɗan adam, wani babban ƙalubale ne ka fuskanta a rayuwarka?
To dai zan ce tabbas abin da na fuskanta shine sanda na je zan je jami'a. Saboda na je jami'a da shekara 16, kuma da na je ni kaɗai ne, ban san kowa ba ƙasar da na fara zuwa Ingila kenan. Lokacin ne zan ce dai na samu challenges da yawa a can, saboda na zo wurin da ban saba da mutane ba, kuma ni tun da nike ban taɓa zama ni kaɗai ba, ina tare da 'yan uwana suna nuna min abin da ya dace da abin da bai dace ba. To zan da ya ce shine wani tabbas na yi facing challenge towards wannan adapting da barin ƙasata, saboda nan na girma shekara da shekaru, akwai sabo. Banda wannan kuma zan ce kamar yadda nake bayani, akwai takalma da yawa da muke so mu cika, da insha Allahu muke so mu ma in mun zo yaranmu da jikokinmu su kalle mu kuma su ji daɗin abin da muka yi ma al'umma. Ko da a ce Allah bai sa ka shiga siyasa ba, akwai abubuwa da yawa da zaka iya yi da zaka taimaki al'umma. Akwai abubuwa da yawa da nake yi, extracurricular activities, da kuma ina ƙoƙarin in dai na samu lokaci in riƙa shiga cikin mutane, ana al'ada da mutane, saboda abubuwan da muke facing da yawa a ƙasan nan shine mutane ba a jin matsalolinsu. Mutane suna ana buƙatar a shiga cikin al'umma, a saki jiki, saboda wannan separation da muke da mu samu mutanen mu su zo a haɗa kai, saboda da haɗin kai ne ƙasan nan za ta ci gaba. In muka haɗa kai, ba abin da zai gagara, ba abin da zai gagara, saboda Allah ya riga ya sa mana albarka. Ba abin da ba mu da a ƙasan nan da muke needing. Kawai in muka haɗa kanmu, insha Allahu, da yadda Allah, abubuwa za su ci gaba.
To zan so kafin mu gangara zuwa shawarar da zaka bamu mu naɗe shirin namu, shin kamar wani abu ne wanda ya Allah su 'yan Najeriya ba su sani ba game da mahaifinka, wanda ya Allah kila kai zaka so su sani?
To, ban dai kwanakin baya ma dai zan yi kalaci sai aka soya mana ƙosai. To shi mahaifina yana son ƙosai amma da sanyi, kuma sai can tsakar dare. In dai za ka samar mashi ƙosai mai sanyi, sannan yana son biredi da miya. Shi mutum ne wanda tsakani da Allah he is very simple. Ba na daɗe ban ga ko a cikin gidanmu gaskiya ba wanda ya biyo halin shi ta wannan ɓannin. He is a very simple man. Zai dawo daga aiki, zai ci ƙosai, hankalin shi ya kwanta, shi kenan.
Na. To, daga ƙarshe, kamar wace irin shawara ce za ka ba wa mutane, musamman 'yan uwanka matasa, akan abin da ya shafi rayuwa da kuma ƙoƙarin ciyar da mutum ya ciyar da gaba da kuma al'ummar da ya samu kanshi a cikinta?
To shawarar da zan ba da shine dai da cewa mutane su riƙa tunani da kansu. Mutane su zauna su yi tunani, su tunanin abin da zai taimake su, ba wai a zauna kawai a riƙa abubuwa ba. Kowa Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa don ya tunani ya ga menene ya dace. Wannan abin in na yi shi zai amfane ni, ba zai amfane ni ba. Sannan kuma mu ji tsoron Allah. Wa'innan abubuwan biyu, in mutum yana tunani ma kanshi duk abin da zai yi tunani, to alhamdulillah, kuma inda tsoron Allah abubuwa za su ci gaba. Saboda duk wani abu da mutum zai yi, ni dai a ganina inda tsoron Allah, to gaskiya abin nan insha Allahu ba za a samu matsala ba.
Masha Allah. To muna godiya.
Sannan kuma
Okay, ba bismillah, ci gaba.
Na ce sannan kuma mu nemi ilimi. Ilimi ba wai dole sai ilimi na boko ba, kowane irin ilimi mu neme shi, saboda ilimi shine matakala, shine zai sa ka koya ma 'ya'yanka, su ma su koya ma jikokinsu. Akwai abin da ba a koya shi a makaranta.
Ya kamata mu riƙa koya ma 'ya'yanmu. Ba wai za ka aika ɗanka makaranta, amma kai abin da ka sani ka koya ma yaranka, saboda su ma su koya ma yaran, saboda makaranta akwai abin da ake ce mashi curriculum, shi ake bi. To kaga ko tsakanin da Allah abubuwa da yawa da ya kamata yaran mu su koya babu shi a makaranta. To insha Allah wa'annan abubuwan guda uku, in Allah ya sa da yardar shi muka yi implementing ɗinsu, to ba mamaki za mu ga ci gaba ba kaɗan ba.
To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. To muna godiya ƙwarai, Malam Musa Umar Yar'adua, da ka ba mu lokaci kuma ka shigo cikin wannan tattaunawar mu. Da fatan kuma nan gaba idan BBC ta roƙi da ka zo a sake wata tattaunawa ta musamman, za ka ba mu lokaci domin a zo a yi irin wannan tattaunawa.
Yawwa, to na yi matuƙar farin ciki da wannan ‘yanci da aka bani na sadawa da mutane, saboda ko bayan abin nan ya faru ina ta samun mutane suna ta aiko man da comments da yawa, amma ban da yanda zan yi. So da fatan wannan zai koma duk kuma wa'inda suka yi mahaifinmu addu'a, muna musu addu'a, su ma iyayensu Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah. Gode ƙwarai, mun gode, mun gode sosai. A huta lafiya, sai an.
Yawwa, to Allah ba mu alheri.
Amin ya
Yawwa to. Yawwa, to sai an jima, yawwa.